A bismillah ku, Bismillahir rahmanir rahim. Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu da'atul insani. Wa rujjihat, an rinjayar da ziyadatul imani, ƙaruwar imani, wato yana ishara ga saɓanin da ke akwai na batun ƙaruwar imani, raguwar imani, rashin ƙaruwarsa da rashin raguwarsa. To sai ishara ga saɓanin da kalmar warujjihat, malamai sun rinjayar da dan ya nuna akwai waɗanda ba haka suke ba. Me suka rinjayar? Ziyadatul imani, ƙaruwar imani, cewa yana ƙaruwa. Masu cewa baya ƙaruwa, hujjatuhum dahiza. Masu cewa baya raguwa, hujjatuhum dahiza. Saboda ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da yana ƙaruwa. Zadatum imanan wa ala rabbihim wa idza tutlat alaihim ayatul rahmani zadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Saka nan Alƙur'ani ya tabbatar da imani yana daɗuwa. To kuwa raguwarsa, tunda har yake daɗuwa zai ragu. Babban dalilin daɗuwarsa ana gane ta kan ayyukan ɗa'a. To ashe sadda ayyukan ɗa'a suka juya zuwa ga na saɓo, kenan imani ne tawaya. Idan imani ya daɗu sai ayyukan ɗa'a su daɗu, in ya tawaya sai na saɓo su daɗu, na imani su tawaya. Kenan imani yana daɗuwa, imani yana raguwa. Ya zo kuma hadisai da suke tabbata wannan. An ce Ibn Umar ya tambayi Annabi, ya imani yana daɗuwa? Rasulullah ce na'am, yana daɗuwa har ya kai mutum aljanna. Ya ce kuma yana raguwa? Ce yana raguwa har ya kai shi wuta. Da haka rujjihat, an rinjayar da ziyadatul imani, karuwar imani, bima tazidu, da abin da da'atul insani, da'ar dan adam, tazidu, take daɗuwa, bihi, da shi. Duk abin da yake ƙara ɗa'a zai ƙara imani. Duk alamun ƙaruwar ɗa'ar bawa, ƙaruwar imanin bawa. Ya zo a cikin hadisi, idza ra'aytumul insana yulazimul masjida fashhadu lahu bil iman. In kuga mutum kullum yana lazimtar masallaci, ku shaida masa da imani. Ashe lazimtar masallaci alama ce ta me? Ta imani. Gwargwadon yawan zuwan mutum masallaci, gwargwadon ƙaruwar imaninsa, gwargwadon ƙauracewarsa ga masallaci, gwargwadon tawayar imaninsa. Kenan ashe imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Daka Shehul Laqani ya ce rujjihat, an rinjayar da ziyadatul imani, ƙaruwar imani shine mafi rinjaye, bima tazidu, da abin da yake ƙara da'atul insani, ko tazidu da'atul insani bihi, da abin da da'in mutum take ƙaruwa da shi, yana ƙara imani. Allah ka ƙara mana. Sai mu kwana a nan. Allahumma innaka. To masu karɓar ɗariƙa suna ina? Suna nan? To bismillah. Amin. Malam Abdulkadir, jazakallahu khairan. Marhaba lali. Amin. Malam Murtala. Na. To.
Wajen ya zama duk ɗan gwangwan ne a wajen.
To.
Zai iya yiwuwa idan kai sallar gida da jama'arka ba wata matsala.
Yan gwangwan? Me da yan gwangwan? Oh, to, ni ba sani ba. Wai kai sallaka a gida? Kamar ya? Eh, kafin ka tafi can.
A saboda kamar duk
Oh, eh, ariyar su ne kai jam'i a gida zai fi. Alqur'ani yana nuna kauracewa allazina yakhuduna fi ayatina hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Akwai wannan ladabin Alqur'ani. Idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Eh, idan kaga waɗanda suke kutsa kai cikin ayoyinmu, ma'ana suke taɓa Allah, ko suke taɓa manzon Allah, ko suke taɓa ɗaya daga cikin sha'airun lahi, to Allah ya ce fa'arid anhum, a ƙaurace musu. Da haka idan dai ba da larura ba, bai kamata kai sallah a bayan yan izala ba, domin Su ne manyan masu taɓa Allah da na Allah. Saka inda larura to tubihul mahzura, amma in ba larura to bai kamata ba kai sallah cikin su, sai in bisa larura. Amin ya Allah, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Nam to bismillah, a rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku faɗa da kyau. Ku buɗe idonku. Sai na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharduhu raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi sayyidina Muhammadin nabiyyan wa rasulan sallallahu alaihi wasallam wa bil qur'ani hakiman wa imaman wa bi shaykh Abdul Qadir shaykhan wa bi tariqati tariqatan wa bi ahli tariqati ikhwanan lima lahum wa alayya ma alaihim adda'atu tajma'una wal ma'asiyatu tufarriquna. Ko da yake dai an ce sun zama 11, to shikenan 11 kenan. Da haka waɗannan sharuɗa guda 11 su ne sharuɗan da za a kula da su a rayukansu. Sannan aiki, Allah shine mahalicci, ba wani ban da shi. Musulunci shine hanya to tar ta shafa duk wani addini, ba wani addini bayan bayyanan musulunci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jakadan da Allah ya aiko, ya shafe shari'a kowa da tasa, amma dukkan sauran gaskiya ne. Kuma Shehu Abdul Qadir ta fuskan masharabinka na hailala shine hanyar ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka yadda mabiyan dariƙa ta sa ƴan uwanka ne. Na sha faɗa shi a gunsa duk ƴan ɗariƙa ƴan ɗariƙa sa shi ya kai ke cewa ana shi ana Abdul Qadir shi kullu ɗariƙati a wabi al ɗariƙati ikhwana. Abin da yake kansu na wannan sharuɗa da za mu zo kansu algunya, za su zo algunya sharuɗan. To ka yadda wannan sharuɗa da suke kansu suna kanka, abin da yake kanka na wannan sharuɗa yana kansu. Da'ar Allah ita ce mahaɗarka da Shehu Abdulkadir, saba Allah marabarka da Shehu Abdulkadir. Allah ta'ala ya ba mu ikon da'a. Waɗannan sharuɗa guda 11 su ne Ƙadiriya. Allah ka raya mu kansu, Allah ka kashe mu kansu. Sannan wannan sharuɗa kenan na ƙudiri, sharuɗa na aiki, sharuɗa na aiki. Muridi in kunta sadiq istahdir almi'ad, ma'ana halaqatu zikiri. Kar ka samu fatara daga halartar majalisu zikiri. Amma farkon sharaɗi kula da wajibi. Ma taqarraba ila abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Idan wajibi ya tsaya sai nafila, sai nafilfili. Mafi girman nafila la ilaha illallah. To za ka dinga yin ta kullum 166 bayan kowace farilla. Za ka yi salati ga annabi 10 zuwa sama bayan kowace farilla, istighfari 10 zuwa sama bayan kowace farilla, fatiha 3 bayan kowace farilla. Wannan an so bai zama lallai ba, ya zama bisa tartibi. Amma ko ba a samu tartibi ba dai yin shine. In ka faro da fatiha ba laifi. Babban tartibi kuma ma ba'dal maktuba. An sani annabi ya koyar da zikirin bayan idar da sallah. To duk mumini mai neman kusanci da Allah da shiga halaran manzon Allah, Allah ya ce kana lahu fi rasulillahi uswatun hasana, annabi ne madubi. Ya koyar da ana idar da sallah za a kama zikiri. Wani zikiri ne? Wani zikiri? Allahumma anta salamu zuwa ƙarshe. Idan an kaje shi sai a biyanta da da'awatu ma ba'dal maktuba, ayatul kursi, falaki da nasi, qul huwa da sauransu dai na kawo. Waɗannan kar ku yi wasa da su duk sallah ayi. Sannan subhanallahi, alhamdulillahi, wallahu akbar 33 uku duk sallah ayi. Sannan waɗannan wurdai yanzu da kuka karɓi ijazarsu, su ma duk sallah a kula da su. Kar a manta da nafila.
Bayan farilla. Farilla ita ce sharaɗin tsira, nafila ita ce sharaɗin saduwa da Allah. La yazalu abdi yataqarrabu ilay bin nawafil, shine taqarrub. Da nafila ake taqarrubi. Farilla ita kuma tsira. Sharaɗin tsira ce, amma taqarrubi ga Allah sai an ƙara da nafila. Da haka in an yi dadda sallar azhar, kafin ayi azhar ayi raka'a biyu, bayan an yi dar ayi raka'a biyu, kafin ayi la'asar ayi raka'a biyu ko huɗu, duka sun zo a riwaya. Bayan magariba ayi raka'a biyu mafi karanci, bayan isha wa shaf'i wal watri mafi karanci raka'a biyu da wutiri ɗaya, in ka ƙara kuma gwargwadon himmarka ba laifi. To waɗannan a kula da su.
Kafin azahar da huɗu bayan ta.
Eh, su ma akwai su, akwai biyu, akwai huɗu, riwayoyi ne. Na faɗa ne kawai sauƙaƙan saboda abin ya ɗore. Akwai kowace a riwaya. Na. Nafila, eh, ana yi a wata mazhabar, akwai masu yi, mu dai a tamu ba a yi. Amma dai a hambaliya ma suna yi, hambaliya suna yi, suna yin nafila. An kira sallah kafin magarba, kafin a yi sallah sai a yi nafila raka'a biyu. In an kira sallah sai a yi sallah. Eh, kuma suna yi ma, suna yin ta bayan juma'a, mu kuma a yi bayan sallar juma'a.
Kamar shafa'i da witri, za a yi nafila daga baya. Shafa'i da witri za a yi nafila gaban bayan an yi.
Eh, shi wutiri a ƙarshe ake sa shi, sai dai mutum ya tashi ya ji yana da himma, suka ce ya ƙara raka'a ɗaya, wancan wutirin ya zama shafa'i, sai ya ɗora, in ya gama sai ya wani daban. Haka malamai suke cewa. Amin. To rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Karatun Risala da Jawharatul Tauhid kenan kuka saurara daga bakin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda ake gabatarwa a Ma'ahad Gwale.